أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا مسلمين. A yau muna ranar Laraba, a 8 ga watan 5, hijira 1442, wanda ya daidai da wato miladiya 23 ga watan 12, 2020. A wannan fitowar, a ɗan takaitaccen bayani ne zan yi akan wato wani audio da na saurara daga cikin karatuttuka, ko kuma ce shirme da shugaban 'yan kogo, wato Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara yake yi, da yake Allah maɗaukakin sarki yana ta daɗa tona mashi asiri. Ya zo ya yi wa'yansu maganganu wanda kuma suna da munasaba ga wannan lokacin, wadda wannan maganar ba a yau ya yi ta ba, cikin karatukan shi ne nake saurara, sai na ci karo da wannan zance. Na gana da kyau lallai wannan zancen a fito da shi fili domin a yi ma 'yan kogo bayani, waɗanda har yanzu suna da ragowar rashin fahimta ko kuma suke da takalidanci akan shi wannan shugaban nasu, akan da'awar da yake yi bisa ga bata. Wannan wace irin da'awa ce yake yi? Abin da yake yin wannan da'awa da shi shine fatawa da aka neme shi a cikin karatunsa da ya yi, wanda aka ce ma komai aka yi da'awa, karatu na 7, a mintinsa na 4 aka tambaye shi cewa wai musulmi ne yake da aboki Kirista, shi Kirista yana taya shi wato murna a lokacin bukukuwan na sallah, to shi ma ya halatta ya taya shi bikin maulidi na Annabi Isa, cewa Kirsimeti kenan, ya halatta ya taya shi murna ta Kirsimeti. To buɗar bakin wannan ɗan shirmen sai yake cewa eh, abu ne mai kyau ya taya shi. Hasali ma kamar yadda za mu sa ku ji, ya fito yana bayani akan cewa wai lallai abu ne mai kyau ba ma ya taya shi murna ta shi Kirsimetin ba, a'a, su ma musulmai su hito su yi wannan murna ta Kirsimeti, abu ne mai kyau. Gaba ta farko kenan.
Na.
Da munasabar wannan shekarar ta Kirsimeti, akwai ɗan uwa da yake mu'amala da Kirista, to in sallah babba ta zo ko karama su ne masa murna, to shi ma wannan ya halatta ya masa?
Allah subhanahu wataala yana faɗa, ko da ke wasu ba su ji tambayar da kai ba, me hukuncin yi wa Kirista murnar Kirsimeti? Hukuncinsa shine abinda Allah subhanahu wataala yake faɗa. Bismillahir rahmanir rahim. La yanhikumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Haka duk kiristan da ba a san shi da cutar musulunci ko gaba da manzon Allah a bayyane ba, babu laifi a masa murnar munasabar haihuwar Annabi Isa. Hasali ma mu ma sai sun mana murnar. Kai, abu ne mai kyau ma a dinga maulidin Annabi Isan kansa, abu ne mai kyau, za ma iya yi, sai dai zama da tsarinmu na musulunci. Za ka yi maulidin Annabi Isa, abu ne mai kyau, ba ta yi murna kawai za ka yi ba, kai ma yana da kyau ka yi.
Kwarai, ai annabi ya tadda Yahudi suna maulidin Annabi Isa, Annabi Musa. Ya ce musu, me yasa kuke wannan azumi? Suka ce murna tsirar da Annabi Isa. Ya ce mu ne aula da mu yi. Yake yi kuma. To me raba Annabi Musa da Annabi Isa? Abu ɗaya ne. Nawa alai abba. Marhaba, marhaba, marhaba. Daga ina ne? To daga Dala ne mun samu so.
Gaba ta biyu, bayan irin wannan fatawar da ya basuwa bisa ga jahilci, kuma wai sai ya zo ya ba da aya Ƙur'ani domin ta goyi bayan shi a mummunan tunanin shi, sai yake cewa ai Allah maɗaukakin sarki na faɗa a cikin Ƙur'ani: la yanhaakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ya kawo wannan ayar a matsayin hujjarsa. Sannan duk wannan bata ishe shi ba, ya yi wa Allah maɗaukakin sarki ƙarya, ya faɗi ba abin da Allah maɗaukakin sarki yake nufi ba, kuma sai ya dawo ya sake fakewa da wani shirme wanda zan kira shi shirme don ba hadisi ba ne, ba sai inda ya samo ba a cikin addinin Musulunci, cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cimma Yahudawa suna maulidin Annabi Isa, sai yake tambaye su, me yasa kuke yin wannan azumi? Sai suka ce muna yi ne domin murna haihuwa Annabi Isa. Sai ce wai mu muka fi cancanta da Annabi Isa a kan ku. Sai ya yi shi ma ya umarni da a zanka yi. To a cikin wannan magana akwai abubuwa guda uku da za mu lura da su. Abu na farko dai, bari mu fara dawowa ita wannan ayar, mu karanto ta, mu fassara ta, sannan kuma mu nemi me yayi fassarar malamai akan wannan ayar da ya karanto da sunan hujja ce ta Kirsimeti. Kai kafin ma mu mayar di akan wannan, mu fara bincikawa ni ake nufi da Kirsimeti shi karan kanshi. Abin da aka nufi da Kirsimas, Merry Xmas da ake yi shine wato buki na da aka yi na Allah wai ya samu ɗa wanda ake ce ma Annabi Isa, wanda aka ce ma Yesu Almasihu. Saboda ai su Kiristoci suna da aƙida cewa Yesu ɗan Allah ne, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, suke cewa me wato Annabi Isa ɗan Allah ne. Wa qalat al-yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Allah ya musulunci ke zalika qawluhum bi afwahihim. Wato Yahudawa sun ce Uzair ibn Allah, Uzair dan Allah ne. Wa qalat nasara, su kuma Kiristoci waɗanda da Abu Jabbar ce ya halatta mu taimaka bikin Allah ya samu ɗa tare da su, wal iyaz billah. Allah ce mana wa qalat nasara, nasara sun ce Masihu ibn Allah, Masihu dan Allah ne, cewa da Annabi Isa. Allah ce zalika qawluhum bi afwahihim, waɗannan maganganun su ne kawai na shaci faɗi da suke yi. Kaga kenan a taƙaice bukin da ake yi na wato Christmas buki ne na Allah ya haihu, Allah ya haihu. Kuma wai wani da sunan malanta da ake ganin cewa wai shi yanzu ma wani mujaddidi ne a cikin addini, wai wannan da ake gani cewa wai ya gagari malaman duniya, kamar yadda mu je wani dan kore ne na faɗa wai shi Abdul Jabberi wai wanda ya gagari duniya. Da zaka gagara duniya kana wannan shirme don mu ma da musuluncin ka ba. Duk wanda ya san tarihin abin da ake ce mu ba zata ya san da cewa idan ya bibi Abdul Jabbar tabbas zai haƙiƙance cewa Abdul Jabbar dan ba zata ne. Saboda me? Ɗan ba zata suke irin wannan, su shigo cikin addinin ku suna da a wasu musulmai ne amma da niyyar gurɓata muku addini. To yanzu in ba ɗan ba zata ba, yau wani musulmi zai hito ya ce ya halatta musulmai su hito su yi Kirsimas, bayan gashi abin da Allah ya faɗa mana a cikin Qur'ani ce sama wata tafaddarna wa tanshaqqul ardu wa takhiru aljibalu hadda. Sai Allah ce me? An da'aw lirrahmani walada, an da'aw lirrahmani walada. Sama ta kusa ta kece ta faɗo, ƙasa ta tsage, wata shaqqul ard wa takhiru aljibalu hadda, an da'aw lirrahmani walada. Saboda dai an ce Allah na da. Allah ce wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Bai taba kamata, bai taba yiwa ga Allah madaukakin sarki shi ainihin samu ya riƙi ɗa. Allah ce faɗin samawati wal ard anna yakun lahu waladun wa lam takun lahu sahiba. Ya za a yi Allah shi samu ɗa, Allah bai da mata? Ta ya Allah zai haihu, Allah bai da mata? Wa lam takun lahu sahiba. Abdul Jabbar, ka duk wa'annan ayoyin baka san da su ba, zaka buɗa Bakin nan naka mai ɗoyi kana faɗi irin waɗannan mummunan kalamai. Kaburat kalimatan takhruju min fika ya Abdul Jabbar. Wannan kalma ta yi munin gaske. Wallahi ka dawo ka amshi kalmar shahada. Wannan ɗai Allah yana iya sako bala'in da ba a san iyaka ta ba ƙasar Najeriya da sunan wani musulmi ya hito ce wai musulmai su hito su yi bikin Allah ya samu ɗa. Allah wai ya samu ɗa. Kuma Allah faɗa mana abin da Yahudawan da suke faɗa. Kowa ya san da cewa idan an taru wurin Kirsimeti ake yi shine ne ana buki cewa an haihi Annabi Isa. Wa haihe shi? Allah ya haihe shi. Wannan shine fahimtar su, kuma haka Allah faɗa mana a cikin Qur'ani. Dama na san ɗan banza kake Abdul Jabbar, kana hitowa ka Musa, ka hito ka Musa, ka hito ka Musa, ka ce ba haka Allah faɗa ba cewa wa qalatin nasara al-masih ibn Allah. To wannan ayar da jawo ce mai la yanhaakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fi din, Allah bai hana ku ba ga waɗannan da lam yuqatilukum fi din, su yaƙe ku ba a cikin addini, wa lam yukhrijukum min diyarikum, ba su hidda ku daga cikin gidajen ku ba, an tabarruhum, ku wasu aikin nagarta, wa tuqsidu ilaihim, ku ainihin ba su kyaututtuka ko kuma ku yi musu adalci, inna Allah yuhibbul muqsitin. Bari mu duba tafsiri ɗaya. Wannan shine Aljami' li ahkamil Qur'an. Wannan littafi ne nawa? Wato al-Imam al-Qurtubi, Allah madaukakin sarki ya ji kansa da rahama. Idan muka buɗa a cikin wannan tafsiri, idan muka koma cikin Suratul Mumtahana, wannan da Abdul Jabbar ya kawo hujja da ita matsayin ya halatta musulmi su yi bikin Kirsimeti, abin da ya ce shine wato la yanhaakumullahu an alladhina lam yuqatilukum fi din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ya ce akwai matsaloli guda uku. Matsala ta farko ya kawo ta ne akan cewa wannan ruhusa ce daga Allah Maɗaukakin sarki wurin sada zumunci ga waɗanda ba su nuna adawarsu ba ko kuma suka yaƙe ku. Yamma ya kawo cewa kata da ma yana ya ce ma wannan ayan ma an shafe ta, wadda ta shafe shine faqatul mushrikina haythu wajadtumuhum. To bayan dai wannan, idan muka koma matsala ta biyu, na san inda yake so shine an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim. Shin an tabarruhum yana nufin ku taya su bikin Kirsimeti, wa tuqsidu ilaihim yana nufin ku ta ku yi celebration na New Year? Wannan shi ake nufi. To a matsala ta biyu ya ce qauluhu an tabarruhum, in ji al-Imam al-Qurtubi yake cewa an fi mawdi'i habdin ala al-badal min alladhina, ay la yanhaakum Allahu an tabarru alladhina lam yuqatilukum wa hum Khuza'a salahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama ala alla yuqatiluhu wa la yu'inu alaihi ahada, fa amara bibirrihim wal wafa'i lahum ila ajalihim. Hakawul Fara yake cewa wa tuqsidu ilayhim ay tu'tuhum qistan min amwalikum ala wajhi sila, wa laysa yuridu bihi min al-'adl, fa inna al-adla wajibun fi man qatal wa fi man lam yuqatil. Ma'ana ga wanda ya yaƙe ku da kuma wanda ma bai yaƙe ku ba. Qala Ibn al-Arabi. Wannan zancen idan muka duba me ake nufi da wannan aya, akwai wanda ya kawo batun Kirsimeti a cikinta? Akwai wanda ya kawo batun ku taya su murna wasu idudduka nasu? Kwata-kwata wannan aya babu. Amma Abdul, ina kalubalantar ka, ka binciko mana cikin littafanku na Shi'a, don ka ce kai yanzu da a kira ka ahli sunna, ƙara kira ka ɗan Shi'a, dama ɗan Shi'a kake. To mun baka asami ka koma cikin littafanku na Shi'a ka binciko muna, shin su ma ƴan uwanku ƴan Shi'a haka suka fassara ta? Duk da yake muna da saniya akan cewa ƴan Shi'a su suna zuwa har coci su yi bikin Kirsimeti. Shi na kaka son ka halitta mu mabiyanka waɗanda sun ka yarda su bi ka akan wannan bata. Wannan game da wannan ayar kenan a taƙaice, ban son bidiyon shi tsawo. To mu koma ga hadisin da Abdul Jabbar ya ce ya jawo wai gashi manzo Allah sallallahu alaihi ya cimma Yahudawa suna maulidin Annabi Isa. Wannan magana kwata kwata babu ta cikin addini, ƙarya kake. In kuma akwai ta, ka mana ina manzo Allah sallallahu alaihi ya cimma Yahudawa a garin Madina suna maulidin Annabi Isa. Abinda ma Allah ya faɗa mana a cikin Qur'ani: wa qalat al-yahud laysat an-nasara ala shay'in wa qalat an-nasara laysat al-yahud ala shay. Yahudu bai yadda da ban nasare ba, ban nasare bai yadda da Yahudu ba, balle ka ce har Yahudawa su zo su yi maulidin Annabi Isa, wai har Annabi ya zo ya taya su. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai kake da awar cewa wai ana cin zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau wani cin zarafi ya kai Da ka dubi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka ce yayi bikin Allah ya samu da, duk ina tauhidi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya koyas shekaru, duk akan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yaƙoƙan da aka yi, akan ne aka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba akan ya ainihin kawar da wannan da'awar ta mushrikai ba. Kuma ka dawo ka ce wai manzon Allah tambaye su ni suke wa murna, sun ka ce Annabi Isa, haihuwar Annabi Isa, wai kuma ka ce sun zo manzo Allah ya umarni da abin da sannan magana da yake dama ka san ɗan bid'a matsala ne da shi, ko kuma ce zindiki matsala ne da shi. Yuharrifu al-kalima an mawadi'i, yuharrifuna al-kalima, su Yahudawa, an mawadi'ihi, daga bagiranta, ga magana ya take sai su juye ta. Nina ne Abdul Jabbar ke so ya ɗauko. Idan ka koma cikin as-sahih na Muslim, a Sahih Muslim ɗin nan, idan ka buɗo wato cikin kitabu siyami, babu somi yaumi Ashura, idan ka dawo ka kamo hadisi mai lamba 1130, lamba a cikin wannan kitabi 127, to ga isnadi shike abin da ya tabbata ya faru, sabanin abin da Abdul Jabbar ya saba yi nawa mutane zalunci, ya kauce musu da fassara, sannan ya dawo na tuhumar malaman musulunci da irin wannan aiki mummuna nashi. Dama abin da mutum yake da shi a zuciya ko yaushe haka kadibin duk sauran malamai haka suke zalunci, suna yadda yake yi na juya zance, haka su suke juya zance. Ga yadda abin yake, sai ku biyo mu ku ci. Wannan sahih na al-Imam Muslim, gashi ga abin da nake faɗa inda na je ma'aro ɗin nan cewa ne: حدثنا يحيى بن يحيى أخبرنا هشيم عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة فوجد اليهود يصومون يوم عاشوراء، فسئلوا عن ذلك فقالوا: هذا اليوم الذي أظهر الله فيه موسى وبني إسرائيل على فرعون، فنحن نصومه تعظيما له. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: نحن أولى بموسى منكم، فأمر بصومه. كل أبن da tabbata a cikin sahih na al-Imam Muslim shine ne: حدثنا يحيى بن يحيى أخبرنا هشام ya ba mu labari an Abi Bishr an Sa'id bin Jubair, daga Sa'id bin Jubair, an Ibn Abbas, daga dan Abbas radiyallahu anhu, Allah shi da su kale ce: qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a garin Madina, fa wajada al-yahuda, sai ya samu Yahudawa, yasumuna yawma Ashura, suna azumin yinin Ashura. Fa su'ilu an zalika, aka tambaye su game da wannan azumi da suke yi, fa qalu, sun ce: hadha al-yawm alladhi azhara Allah fihi Musa, wannan yini ne da Allah ya ainihin rinjayar da Annabi Musa wa bani Isra'ila da bani Isra'ila ala Fir'auna, akan Fir'auna. Fa nahnu nasumuhu, muna azumin wannan yini, ta'ziman lahu, domin girmamawa da Annabi Musa. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi cewa: nahnu auladu Musa minkum, mu mun fi ku cancanta da Musa hiye da ku. Fa amara bi sawmihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da ayi azumin yin Ashura. Don Allah, nan wuri ina magana Annabi Isa? Mun kalubalance ka, ka ɗauko littafin ku na shi aka nuna mana wuri ina aka ce Annabi Isa ana maulidi ne. Sannan nan azumi an ka ce, azumi an ka ce, ka dawo kai kuma ka ce murna. Me alaka azumi da murna tsakanin ku da Allah? Mu musulmai, don me an ka hana mana azumi ranar idin mu na layya da ranar idin mu na azumi? Abin da an kana mana mu azumi wannan rana haramun ne, saboda rana ce ta ayyuhu aklin wa shurbin, rana ce ta a ci a sha ayi murna. To kuma zaka dawo ka ce wai azumi, me alaka azumi da murna? Dan dai kana dan cuwa-cuwa zindiki a cikin addini. Allah ya isa. Idan muka dawo lamba ta gaba, wa haddathani bin Abi Umara haddathana Sufyan an Ayyub an Abdullah bin Sa'id bin Jubair an abihi an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qadima al-Madina fawajada al-yahuda siyama yawma Ashura. فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما هذا اليوم الذي تصومونه؟ فقالوا: هذا يوم عظيم أنجى الله فيه موسى وقومه، الله ya tsayar da Annabi Musa da jama'arsa, wa garraqa Fir'auna qawmuhu, ya nutsar da Fir'auna da jama'arsa. Fasamahu Musa shukran, Annabi Musa ya azumci wannan yini saboda mai shukuran, saboda godiya. Fa nahnu nasumu, shi sanwa muke ainihin azumtarsa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah sai yake cewa: fa nahnu ahaqqu wa aulad Musa minkum, mun yi ku cancanta da Annabi Musa ya ku. Fasamahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa amara bi siyami, Allah yayi azumin kuma ya umurna, yayi ba da umarni da ayi wani azumi. Idan muka koma lamba ta 130 cikin wannan Kitabi wa haddathna Ahmad ibn al-Munzir haddathna Hammad ibn Usama haddathna Abu al-Umays akhbarani Qais fa dhakara bi hadha al-isnad mithla wa zada. Qala Abu Usama, Abu Usama yake cewa fa haddathani Sadaqatu ibn Abi Imran an Qais ibn Muslim, daga Qais ibn Muslim, an Tariq ibn Shihab an Abi Musa radiyallahu anhu anna shirish kana ya ce kana ahlu Khaybara, mutanen Khaibar sun kasance ya su nuna yau Ashura, suna azumin yinin Ashura, yattahi Ashura, suna azumin yinin Ashura, yattakhiduna idan, suna rikon sa a matsayin idi, wa yulbisuna nisa'ahum fi huliyahum wa sharatahum. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasumuhu antum. Suna sa mata kayan kwalla da awarwaro da mai duka, matan suna ɗaukar ado, suna ɗaukar wanka a wannan yini. Sai zai ce musu fasumuhu antum, ku ku azumin shi. Kaga kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan bai ba da umarnin cewa mu ma musulmi mu zanka ɗaukar ainihin mai wanka a wannan yinin ba, mata su sa kayan kwalliya da ado a hito ana ainihin wato bukukuwa. Amma wannan mutum saboda taharifi da juyar da ainihin zancen Allah da zancen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kiyayya da addinin musulunci da ƙoƙarin sai ya jirkita mu musulmai addinin su, yake cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bukin Allah ya haihu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wallahi kalma ce mai muni, kuma wallahi Abdul Jabbar ka dawo ka amshi kalmar shahada ka shigo musulunci, domin ka fita musulunci da wannan zancen da kai na cewa manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki ranar da Allah wai ya haihu a wurin su da suke faɗa ranar Idi, kuma kai ka ba musulmai fatawa cewa halat ne. Halatta haramun a cikin addinin musulunci kada an wannan yana hidda mutum daga cikin musulunci. Abu haramun ne ka dawo ka halatta shi. Shi yasa nake kira da ƴan kowaye waɗanda suke mabiya gare shi, masu bi ne a cikin ainihin batan shi, ku zauna ku kwantar da hankalinku, ku lura cewa mutumin nan abin da yake kiran ku a zuwa gare shi bata ne. Ya za ku ci duk abin da ya faɗa ku ba ku auna shi da mizanin shari'a, kawai shi kenan ku kun ji kun yi biyayya? Alhamdulillah an fara samun ai su masu ganewa. Shi yasa wannan da awon nake ta roƙo Allah madaukakin sarki ya ƙara mu rayuwar Malam Kabir Bashir albarka, da rayuwar Malam Asir Sunna albarka, da rayuwar Malam Abdul Muttalib albarka, da sauran manyan manyan maluma da suka tashi tsaye wurin tona asirin wannan taliki. Nan Sokoto muna da irin su Malam Bashir Ɗan irin su Dr. Abubakar Sunan Riba, muna da su Malam Khamis, muna da su ga sunan sun bayyana suna ƙoƙarin tona asirin wannan mutumin. Shi yasa muna Sokoto alhamdulillah shi'a ba ta da tasiri. Da zaran ka fito da awakka an haga ni cewa ɗan shi'a kake, to shi kenan wannan da awa alhamdulillah malumin sun riga sun koyar da mu munin shi'a da irin miyagun aƙidun su inda suke ba na musulunci ne ba, na Yahudawa ne, kamar yadda muka karanta a cikin littafin su mun kasancewa asalin shi'an ma daga Yahudu ta fito. To shi yasa shi Abdul Jabbar in kun lura duk simatai da zantuttuka ne irin na Yahudawa ne, duka ɗabi'un shi haka suke. Wannan Kirsimeti ku saurara ku ji a ƴan uwa musulmi, ko su Kiristocin suke yin wannan Kirsimeti, babu aya a cikin Babul da shi Annabi Isa karan kai ne ya ce su yi wannan bikin. Annabi Isa bai buɗe baki ya ce su riƙi wannan ranar Idi ba, kamar yadda mu ma a cikin addinin musulunci babu inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar da cewa a zo a yi taron bikin haihuwarsa, babu. Kuma ba a taɓa ruwaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi taron bikin haihuwarsa ba. Ni aka sani har in kana buƙatar wannan ga abin da sunna ta tare da shi ne yin azumi. Dan an tambayi manzo Allah sallama dalilin da yasa yake azumin ranar Alhamis a ce to shi ita ranar Litinin a ranar ce aka haife shi, a ranar aka ainihin saukan mai da wahayi. Kai ma in kana son kai wannan ba sai shekara shekara ba ku tukuta da jama'a kuna kiɗe kiɗe kuna raye kamar Kiristoci ba, a'a kuma ku zan kai wannan azumin Alhamis da Litinin. Babu wanda zai ganin ka kana azumin Alhamis da Litinin ya ce kayi bid'a, domin abu ne ingantacce tabbatacce a cikin addinin musulunci. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya shirya da mu wannan abubuwan da wannan mutum da ya bayyana da sunan addinin musulunci, amma ba Yahude ne, mutum ne wanda yake dan bazata da ya shigo a cikin addini yana jawo hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana wasu fassara ta sore ne, ya jawo hadisi ce wai ɗan mata sun zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna buɗe mai ƙirji. Wannan kalma ce mummuna ga addinin musulunci. Idan ka koma wannan hadisi a cikin sahih na Imam Bukhari, abin zabban tsoro, ina aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata sun fito suna buɗe mai ƙirji. Idan ka koma a cikin sahih na Imam Bukhari, kitabul adab, babu tabassum wa dhahik, cikin kitabul adab hadisi na 685, ni Al-Imam Bukhari ke cewa haddathana Isma'il haddathana Ibrahim an Salih bin Kaysan an Ibn Shihab an Abdul Hamid ibn Abdurrahman ibn Zaid ibn al-Khattab an Muhammad bin Sa'ad an abihi qala ista'dhana Umar bin Khattab radiyallahu anhu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa innahu niswatun min Quraysh yas'alnahu wa yastakthirna عالية أصواتهن على صوته فلما استأذن عمر تبادرن الحجاب فأذن له النبي صلى الله عليه وسلم فدخل النبي صلى الله عليه وسلم يضحك فقال أضحك الله سنك يا رسول الله بأبي أنت وأمي فقال عجبت من هؤلاء اللاتي كن عندي لما سمعنا صوتك تبادرن الحجاب فقال أنت أحق أن يهبنا يا رسول الله. ثم قال ثم أقبل عليهن فقال يا عدوات أنفسهن أتهبنني ولم تهبن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقلنا إنك أفظ وأغلظ من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إيه يا ابن الخطاب والذي نفسي بيده ما لقيك الشيطان سالكا فجا إلا سلك فجا غير فجك. Dan Allah a cikin wannan wuri ina aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƴan mata sun zo sun buɗe mai ƙirji? Wannan kalma ta yi muni Abdul Jabbar, kana juyar da magana daga inda take. An kawo wannan hadisin tun shekara dubu nawa a cikin addinin musulunci. Maluma da suka fika ilimi, suka fika fahimtar harshen larabci, suka fika sani, ba ma Qur'ani ka sani ba, baka san Qur'ani ba, baka san hadisi ba, lugan ma ba iyawa kai ba, dan shirme kake ta yi. Wai haka ne je jawo aya a cikin Alqur'ani cikin suratul Tauba, wurin shirin da yake yi na lissaho ayoyi, an kai aya ko ta ɗari nawa ne cikin karatun da yayi na komai ake da aura, karatu na biyar, yake cewa wai wala waradan khuruja la a'adda lahu uddata. Kaji abin da karanta, wai ayar Qur'ani ce yake karatu haka. Ana mujaddidi a addini amma bai san Qur'ani ba. Takwali da kai a cikin Alqur'ani, wannan aya wace ruwaya ta taba karanta ta haka? Wace ruwaya aka taba samun wannan aya haka? Ka dawo kana shi ne wannan shi ke ƙara nuna jahilcinka a cikin addini da kuma biyar sauranka da nuna ƙafafa a cikin addini. To wannan hadisi idan muka lura, ista'azan Umar bin Khattab, Umar bin Khattab ya nemi izini radiyallahu anhu ala rasulullah zai shigo masa, wa innahu niswatun min Quraysh, akwai wasu mata daga cikin Qurayshawa, yas'aluhu wa yastakthirna, suna roƙonsa kuma suna neman a ƙara masu. Aliyatan aswatuhunna ala sauti, suna daga sautin su akan sauti ne. Wai shi ne ya ce abin da uku suna kware mai ƙirji, suna a ba mu a ba mu. Haba haba Abdul Jabbar, yanzu idan ubanka ne aka cimma a zaurensa a mata suna mai tambayoyi, suna roƙon ya ba su wani abu na sadaka da ke hannunsa, shi kenan sai ka ce matan sun zo suna buɗe ubanka ƙirji. In an ka faɗa mawa wannan magana za ka ji dama daɗi tsakaninka da Allah, Abdul Jabbar, tsakaninka da Allah. Amma kai bakinka mai ɗoyi bai jin kunya, bai jin nauyin furuci na muni ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai furucin ka kai ka faɗa a can ga bakinka, kuma sai ka dawo ce al-Imam al-Bukhari ne ya fitar. Don haka ga wannan hadisi ya wajaba a cire shi kamar yadda kake taimaka sauran hadis. Insha Allah karatutuka suna nan ta game da waɗannan abubuwa. Sannan ayatun masu ta wannan falamma sta'azana Umar tabadal hijab, lokacin da Umar bin Khattab ya nemi izinin ya shigo wurin manzo Allah sallama, sai suka yi sauri suka koma bayan shamaki. To amma shi Abdul Jabbar ga irin mummunan fahimtarsa da an ce tabadar na hijaba, sai ya yi tsammani a mummunan tunanin shi, wanda duk mai hankali musulmin kirki bai kamata wannan tunanin ya shigo kwakwalwarsa ba, cewa kafin sai na Umar ya shigo 'yan matan daga su sai rigar mama suna nuna manzon Allah suna riƙe ji. Wannan tunanin babu wanda ya shigowa. Sai aka wani hijabi, ana irin ruwan hijabi da mata kasawa, sun cire hijabin su lokacin Umar ya taso suka sauri da ɗaukar hijabi. Ba shakali ba takwali a gidan lugha, ba wanda hijabi da mata ke sawa ba. Ai an ka ce al hijab shine menan shamaki. Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Ana nan a roƙe su, a tambaye su bayan shamaki, ko kuma in sun sa hijabi ka tambaye su. Abinda aka yi bayan shamaki ba ka ganin su ba su ganin ka, shine tabadun hijab. Suka yi sun kuma bayan shamaki suka ɓoye. Manzo Allah sallallahu alaihi uba ne ga al'ummarsa. Mata suna da su zo wurin shi su neme shi ya tambaye ainihin wato ba su wani abu na sadaka ko su mai tambayoyi a cikin addini. Wannan ba bakon abu ne a cikin addini, kamar da muke ganin duk maluma Ana zuwa gidajen su ana musu tambayoyi na addini, kuma mata na aure da buda da duk suna zuwa suna musu tambayoyi. Amma da ke kai munin tunaninka ya baka irin cewa manzon sallallahu alaihi mata zambira suke, sai Umar da to sun kasa hijabansu. To ba shi aka rubuta bayan hijaba sun yi sauri sun koma bayan shamaki sun koyi. To lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama dariya, sai yake tambaye, sai manzo sai yake bashi labari cewa ai sun kasance wuri na, amma lokacin da sun ka ji sautin ka sai suka yi sauri suka ainihin buya. Sai na Umar kowa ya riga sun cewa mai mutum ne mai kaushi sosai, shi yasa mata ba su ainihin sakewa su ji suna iya yin wani abu a gabansa. Wa'annan mutane har yanzu ana samun su, akwai wanda Allah ya yi shi mutum ne mai gintsewa, bai sakin huska, ballantana har a gada masa. Amma manzo sallama Allah ya ce walau kunta fazzan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Da hakan ga manzo sallama Allah haɗa mana cewa cikin Qur'ani bai kasance fazzan galizal qalbi ba, ba mai kaushin hali ba ne. Dan da haka ne yake irin a ce zuciya sai na Umar irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da manzo sallallahu ba a iya zama da sai na Umar yana saurin ɗaukar zafi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matsayi ne bil mu'minina ra'ufur rahim, ana mai abubuwa ma na wauta na jahilci kuma sai shi ainihin share bai tare da ya damu ba. Sai manzo sallallahu yake ma Umar kirari, ya ce mai Umar lalle shi dan ba zai biyo hanya ɗaya da kai ba, ka shigo ya shigo face sai ya canza wata. To wai a nan wurin Abdul Jabbar saboda munin tunaninsa yake cewa wai an daga Sayyidina Umar hiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ke nuna cewa shi dan bai zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗin ma Umar wannan daraja saboda kai ka ainihin yi ma Umar radiyallahu anhu hasada. To sai mu ce ma qul mutu bi gazikum, ku mutu da bakin cikin ku. Wannan kirarin manzo sallama ya yi ma Umar shi, ba kuma ana yin cewa darajar manzo sallama kasa take da ta Umar ba. Wannan tunanin in ba dan shi a ba zindiki babu wanda taɓa yi ne a cikin addinin musulunci in ba kai ba Abdul Jabbar ɗin gidan Kabara. Allah ya shirya ka in kira da rabon shari'a. Sannan waɗannan ƴan yare yaran da ka hitowa suna ainihin ɗumumuwa wai da su suna raddi ga maluma, sai ka tabbata shirme su. Irin wannan virus naka yayi tasiri gare su. Haka wani gona ya tawo mal Abdul da yake wa raddi, wai yana cewa wancan hadisi na sai wanda Abdul Jabbar ya juya mu ma'ana, ya ce wai sai na Umar ya ga sai da ta haito zigigir, shi ma ya ɗauko wai awa a cikin wannan hadisi na hadisi an ce wa kanat imra'atun dawilatun, nan kuma an ce imra'atun jasima, nan an ce mai jiki, nan an ce mai tsawo, wai sun ci karo. Ka gani kai ka ci karo, kwakwalwarka ta ci karo, kwakwalwarka mai datti yaro am kwakwalwarka ta ci karo. Mai gidan ku da haka ne shi aza ku akan wannan training. A za an ja hadisi, an ja hadisi, sai a huɗu jahilai ai kowa sai a ce wai hadisi ya ci karo. To kai ganin kana sauna baka taɓa ganin mutum da yana da tsawo da kiba ba, ko kuma shi kenan don zuriya ku zuriya guntaye ta shi kenan ba a samu mutum mai tsawo kuma yana da kiba. Kaga wannan hauka ce. Allah maɗaukakin sarki ya shirya mu. Abin da na faɗa daidai bisa ga saba Allah ka samu tare yawa a cikin lada, kuskure kuma Allah shi gafarta ne ya shafe daga cikin zukatanku. Allah ka azama bisa ga hanyar madaidaiciya. Wannan bawa naka da yake juyar da mutane yana ƙoƙarin kawo shi a cikin addini, ya Allah kai mana maganin shi. Ya Allah ka gaggauta ɗaukar mummunan mataki akan wannan aiki da Abdul Jabbar yake aikatawa. Ya Allah, Allah ka ƙara ganar da al'umma, ka hankaltar da su irin sharrin da ke tattare da wannan bawa a cikin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.